Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda muke cikin wannan littafi na mai albarka na sahihan ladubba na musulunci, za mu tashi abu na shida a cikin ladubban da ya kamata mutum ya yi lokacin da yake shiga banɗaki ko kuma lokacin da yake biyan buƙatarsa. Abu na shida shine kada mutum ya zamana ya yi biya buƙatarsa da hannunsa na dama ko ya yi amfani da hannunsa na dama a lokacin da yake biyan buƙatarsa. Ya tabbata a hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito, hadisin Hafsa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare da a gare ta, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya bar hannunsa na dama ga abin da yake na ci da kuma sha, ya kuma sanya hannunsa na hagu ga abin da ba wannan ba. Hadisin na Aisha shi ya fi bayyace wannan, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa ko ya bar hannunsa na dama da abin da yake na alola da kuma cin abinci. Duk abin da zai yi na alola kan fara da hannun dama, sannan idan abu zai ci kuma yakan yi da hannun dama. Amma ita hagu to sai batta dan wato biyan buƙatarsa na banɗaki da abin da yake na datti, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hannun hagu yake amfani da shi. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, Salman al-Farisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu kalli alƙibla lokacin da muke biyan buƙata, sannan da lokacin da muke biyan buƙata na bayan gida da na fitsari. Sannan kuma ya hana mu lokacin da za mu yi tsarki mu yi amfani da hannunmu na dama. Abu na bakwai a cikin ladubba da ya kamata mutum ya riƙe ya aikata su lokacin da yake biyan buƙatarsa, ya zama mutum idan zai biya buƙatarsa to kada ya biya buƙatarsa a lokacin da a hanyar da mutane suke bi, ko kuma wato inuwar da suke zama, ko kuma inda ruwansu yake bi. Wanda kuma ina jan hankali ga dukkan mutane, musamman wanda suke sababbin unguwanni, wanda suke samun almajirai, su taimaka musu don su zauna a cikin gidajensu kafin su amfana da gidan, kar a bar gidan kango ya zama ana barna a cikinsa. Sai ga mutum ya samu gida ya ba wa almajirai suna kwana, amma bai musu ban ɗakin da za su zo su ba. Sai ga sun zauna cikin al'umma suna bin hanyoyi da inda mutane suke zama, suna yi musu wato bayan gida, suna ɓata musu. To wannan kuma zai kasance garin neman lada kuma sai mutum ya tashi da zunubi domin shi ya sabbaba wannan abin. Hadisi ya tabbata daga Imam Muslim wanda Abi Hurairah ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa guji waje da ake tsine wa mutum idan ya aikata wannan abubuwan a ciki. Sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani waje ne matsinuwa guda biyu, sai yake cewa wanda yake yin biyan buƙatarsa a hanyar mutane ko kuma wajen da inuwar da suke zama. Da haka yin bayan gida ko kuma wani abu na fitsari ko wani abu makamancin haka inda mutane suke zama, wanda warin ko kuma kallon zai cutar da su, wannan haramun ne. Kuma idan wanda ya gani ya ce Allah ya tsine wa wanda ya aikata wannan abun, wannan tsinuwar za ta kama shi kamar yadda manzo Allah ya faɗi. Sannan ya tabbata a cikin hadisi da Abu Dawud ya rawaito shi daga Mu'adh dan Jabal yake cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu guji matsinuwa guda uku. A wancan hadisin ya faɗi biyu, wannan kuma ya faɗi guda uku. Sai yake cewa inda mutane suke shigewa da kuma hanyar su da kuma inuwar su, wannan dukkaninsu idan mutum ya je biya buƙatarsa a wajen, mutane suka gani suka tsine masa, wannan tsinuwar za ta dawo gare shi. Abu na takwas na ladubban da mai biyan buƙata ya kamata yi shine kada mutum ya je biya buƙatarsa a cikin ruwan da mutane suke amfanuwa da shi, musamman inda babu ruwa, mutum ya zamana ya guji wannan. In za ka yi, ka ɗebi ruwan ka koma can gefe ka yi amfani da shi don kar ka cutar da mutane, ko da ko ruwan yana da yawa, amma dai ganin wannan abin da suka ga kayi na tsarki ko biyan buƙata zai sanya su ƙyamaci wannan ruwa. Ya tabbata hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, wanda Jabir yake cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu yi fitsari a ruwa wanda yake zaunanne, wanda baya gudanawa. Sannan ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin amma hadisin Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku yayi wanka a cikin ruwa wanda yake zaunanne, sannan kuma ya zo ya yi kai fitsari a cikin ruwa wanda yake zaunanne, sannan kuma ya zo ya wanka a cikinsa. Ka yi fitsari a cikin ruwa sannan kuma ka zo ka yi wanka a ciki, wannan a hankali lafiyayye ma akwai wato ƙazanta a ciki, ruwan da ka yi fitsari da shi kuma ka ɗiba ka yi wanka da shi. Sannan abu na tara a cikin ladubba na biyan buƙatar ɗan adam in zai yi a cikin banɗaki ko kuma lokacin da yake biyan buƙatarsa shine kada mutum ya zo ya yi fitsari a inda yake yin alola ko kuma wajen da yake wanka.
To alhamdulillah dai yanzu yanayi na wadata kuma da zamani ya sanya cewar akan yi banɗaki, a ware wajen wanka, a ware wajen biyan buƙata, a ware wajen fitsari. Amma wanda yake bai da wadata, banɗakin ƙarami ne, ko ina a nan ake yi, musamman wanda suke shaddarsu irin ta da ce, to sai ya zamana ka ware wajen da za ka biya buƙatarka kuma ka ware wajen da za ka yi wanka. Haɗa wannan yana zama mutum illa a lafiyarsa da kuma tunaninsa, kamar yadda hadisai suka nuna. Da ka ware wajen nan, ko yaya ƙuncin wajen yake, ka ce wannan iya kewayen shi ne zan yi wanka a wajen, wannan iya kewayen shi zan yi fitsari, kuma shi zan yi bayan gida. To wannan za ka samu wato lafiya tare da kai kanka, kuma sannan za ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ashabu sunan sun rawaito hadisi wanda ingantacce ne daga Abdullahi bin Mughaffal, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewar kada ɗayan ku yayi fitsari a inda yake yin wanka, domin galibin waswasi da mutum zai dame shi, ya zama yana waswasi, to yana samarsa ne na wannan larura ta waswasi, inda yake yin wanka nan yake yin fitsari. Duk wanda yake yin wannan kuma zai janyo masa waswasi a cikin rayuwarsa, ibadarsa yana waswasi, mu'amalarsa da mutane yana waswasi, sai ya zama bayi da natsuwa a cikin rayuwarsa kwata-kwata. Ya tabbata hadisin Abi Dawud wanda Humayd al-Himyari ya rawaito, yake cewar daga Abdurrahman, yake cewar na haɗu da wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wato su kamar yadda na zauna da Abu Huraira haka shi ma na zauna tare da shi. Yake cewa yana gaya min cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu kullum mu dinga taje kanmu. Wato ya zama na mutum kullum sai ya dinga taje kansa, sai ya yi ado, sai ya yi kwalliya. Manzo Allah ya faɗi a cikin wani hadisi ya ce al-butazatu min al-iman. Mutum ya ɗan fito wani lokacin haka babu kwalliya babu ado imani ne. Amma mutum ya zama namiji kamar ɗan daudu, kullum sai ya taje kansa, kullum sai ya shafa mai, kullum sai ya fito fes fes. Wani lokacin ya ɗan gwada yanayin yadda wanda bayi da shi yake sanya sutura wacce take ba mai kyau ba, bai shafa mai ba, bai tsaya yayi ado ba, don ya samu wato gane ni'imar da Allah ya masa na shi yana da damar da zai yi wannan bai ba. Wani kuma haka yake rayuwarsa. Yana daga cikin abin da ke ƙara mutum imani. Sai yake ce kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin fitsari inda muke yin wanka. Abu na 10 a cikin ladubba da mutum ya kamata ya riƙe ya dinga aikata su lokacin biyan buƙatarsa shine kada mutum ya zama na wajen da ake yin ibada ya zo yana yin biyan buƙata a tare da shi, musamman masallaci ko wajen da aka riƙe ana yin sallah a tare da shi. Musamman al'ummar mu sukan samu wani waje ko da ba ginannen masallaci ba da ake taruwa a zo a yi sallah a wajen, to ba a son mutum ya zo ya yi fitsari a wannan wajen don zai cutar da wanda suke sallar, kuma sannan bai kamata ba, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim wanda Anas yake cewa wani mutumin kawai ya zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin fitsari, kawai sai ya samu wani gefe daga gefen masallacin manzo Allah kawai sai ya hau fitsari. Bayan ya yi fitsarin nan, sahabbai sun je za su kyare shi su tare shi, manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, domin wannan abin da sun kyare shi zai zama ya ɓata wajen, kuma sannan mutumin koyi ne yana da nisa da ilimi. Bayan ya zo ya gama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewar ka sani wannan masallacin bai halatta a kawo wani abu na datti ba a cikinsa. An gina masallaci ne don ambaton Allah da karatun Qur'ani da sallah. Sai manzo Allah ya sa aka ɗebo ruwa guga guda, sai aka zuba akan wannan fitsarin, wanda shine abin da yafi kamata in an samu najasa a cikin masallaci ko wani waje, musamman waje wanda yake da ruwa, in ba za a iya kau da shi ba to a zuba ruwan da yake ya fi ƙarfin wannan najasar, shikenan an riga an tsarkake wajen. Sannan abu na 11 shine kada mutum ya zo ya biya buƙatarsa a makabarta inda mutane suke kwance, kaburburansu suke kwance, wanda ko kai ne yanzu ba za ka ji daɗi ba kana kwance a cikin kabari a zo a yi maka fitsari a kanka ko inda kake, ba za ka ji daɗi ba. Ya tabbata hadisin Ibn Majah da isnadi wanda yake hasan, wanda Uqbah bin Amir ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewar in yi tafiya akan wato garwashi ko kuma kan takobi babu takalmi a tare da ni, ya ce shi yafi wato da in yi tafiya akan kabarin musulmi. Wanda sau da yawa za ga cewa idan an zo makabarta yana daga cikin abubuwan da da wasu mutanen ba sa iya kiyayewa, musamman kaburburan da yanayi ya sanya suka baje, sai ga ana takawa, wani ma yana tsaye akan kabari, sai an zo an ce masa wani akan kabari kake, baya duba saboda kansa yana sama. To manzo Allah yake cewa mutum ya taka garwashi yana tafiya ba takalmi ko kan takobi ba takalmi, shi ya fiye masa alkhairi da ya taka kabari Ko ya tafiya akan kabari. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewar mutum yayi wato biya buƙatarsa na fitsari ko wani abu a tsakankanin kabari, ba kan kabarin ba, tsakankaninsa. Yace a tsakankanin kabari yayi ko a tsakiyar kasuwa ya zo ya mutane suna ganin sa ya buɗe al'aurarsa yana yin fitsari, ya ce shi babu ruwansa. Wato yake nuna cewar min babi aula kenan mutum ya je ma cikin jama'a, cikin kasuwa, ya buɗe al'aurarsa ya fitsari, mutane su ga al'aurarsa, su tsine masa, zage shi, su yi duk abin da za su yi masa. Yace ba matsala da mutum da ya zo tsakiyar kabari ya zo ya wannan abu. Wato kwatankwacinsa kenan, kwatankwacin wanda ya yi wato fitsari a cikin kasuwa. Da haka wannan bai halatta ba mutum ya aikata wannan. Abu na 12 shine mutum ya zamana lokacin da yake biyan buƙatarsa ya suturta daga mutane, ya zama ya yi nisa da mutane. Ya tabbata cikin hadisin Nasa'i da isnadi wanda yake mai kyau daga Abdurrahman dan Abi Afarat yake cewar manzo Allah ya ce mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata tafiya, sai manzo Allah ya je zai biya buƙatarsa. Sai ce ya kasance manzo Allah idan zai biya buƙatarsa yana yin nisa da mutane. Kai kanka zaka fi samun nutsuwa lokacin da zaka biya buƙatarka ka yi nisa da mutane, ba kamar yadda muka saba ba. Kaga yanzu misali banɗakunan mu duka suna cikin ɗakunan mu, shi yasa za ga cewar kunya da abubuwa wanda suke irin wannan yana da ƙaranci a tare da mu. Banɗaki ka shiga an san me kai, domin an san mintunan da kai, ba mamaki akwai saututtuka da za su iya fitowa a tare da kai wanda kai ba za ka so ba. To shari'a sai ta sanya a yi nesa da banɗaki, ba kamar yadda muke yi ba. Amma dai idan ɗakin ka ne kai kaɗai ba kowa, wannan babu matsala a ciki. Amma dai ladabi ne mutum ya yi nesa ya biya buƙatarsa.